Sannun ku da ƙoƙari abokanan aiki, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bibi Nice ke tare da ku kuma tare da wannan bazawari. Kamar yadda aka ji muna tattaunawa yau a karo na uku za mu ɗora. Kafin mu ɗora dai, ga namba da za a iya kiran mu a cikin wannan shiri domin ba da labari na ƙaddara ko ganganci. Ita ce kamar haka: 08165358751. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne maka lale marhaban a wannan shiri karo na uku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, a shirin da ya gabata mun ji cewa an rabu, kuma ta yi aiki cewa ka zo, ka zo ta nemi ku dawo, ka yi shawara da ‘yan uwa da abokanan arziki, an ce to idan da hali a dawo ɗin, an kuma shirya dawowa, ya aka yi aka dawo?
To, alhamdulillah, ana nan mahaifinta ya taɓa nema na, kenan sai je mun faɗa yi mun faɗa, sun ce to shi kenan ba komai.
To,
Allah Ubangiji ya sa haka ya fa alheri, aka zo aka mai da aure. A'a, amarya za ta tare, ita tana bazawara, amarya za ta tare sati, na ce to kamar yaushe za a tare? To sai ka faɗa, na ce to a tare sati ɗaya. Sati ɗaya ya zo aka ce ba a gama komai ba.
To,
Na ce to shi kenan, da Allah ƙara min sati, na ƙara min sati. Nan sati na biyu kenan na ma ba a tare ba. Shine sai na ce to me yake faru? Sai dama ina dan zuwa gidan da haka kamar kwana 2 3 ina dan zuwa gidan nasu, mun je mu dan hira da ita. Shikenan sai ta ce ai su yanzu tafiya ma za su yi. Shikenan ce tafiya za ku yi? Ce eh. Ce to ina za ku je? Za mu je, za su je wani garin su ne. Ni ce to shikenan, yanzu za ku yi kamar kwana nawa? To ba za mu je wuce kwana 3 zuwa 4 ba. Ni ce to shikenan, na baki sati, ya zama to a ranar sati na uku in kin dawo kawai ba wani zama za a sai a tare. Ni ce to shikenan. Suka je ai akalla ita sai aka to aka bata akalla ta fi sati a can ma.
To,
Yana har ta kai kwana 10. Shikenan sai nace to wai shiru kuwa lafiya wance? Sai ka ce eh ai lafiya lau. Nace to shikenan, shiru shiru dai, ni nan ina jira amarya ta dawo, amarya bata dawo ba.
to, to,
Sai can akalla ta samu kusan kwana 15.
to,
Sannan sai ta dawo. Ta dawo shikenan sai ta zo na hewa gari, sai na zo sai nace yanzu ne muke san da zuwa. Kuma in jiya za yi wannan magana tariya.
Batun tariya.
Ta ce fa ita wannan tariya ma ita gaskiya tsakanin Allah ta ma fasa fa. Nace a, nace ban gane kin fasa ba.
Kai?
Ce ita wannan aure ma ta fa fasa shi gaskiya tsakanin Allah kawai ita ta fasa.
To,
Nace a, in ce na ga auren nan ba wani abu aka yi ba dai daga wannan kawai kice kin fasa.
kin fasa? Kuma ke kika nemi koma?
Nace eh. Ce kuma ke kika nema ce kin fasa. Nace a, to ashe wai akwai wani dan uwansu da ake so a ba su a bata a can ƙauye.
To, eh, to,
To shikenan ashe yawa garin nasu, ashe can zaman da suka yi kuma da auren na tafi, ashe can da suka je ashe suna tare da shi.
A garin nasu kenan da suka je. Da shi ga aure kuma,
Eh ga kuma aure. Shine sun ce a ai ya gama shiga ranta, ashe ya gama ko ta ce ita wannan tsakanin da Allah ma kawai, ita tsakanin da Allah ma kawai, ita wancan kawai shi ita yanzu kawai shi take so ma, ita yanzu gaskiya tsakanin da Allah wannan aure kawai aure shi.
da auren. Ashe wannan zaman da zaman soyayya ne.
Wannan zaman da ta a can sun so kawai ashe suna tare, dama can an taɓa, dama tun da farko shi za a bata.
Eh,
Ni kawai kutse aka yi mu.
aka yi maka.
Yawwa. To shikenan sai na ce a'a. Shi kenan sai na je na ba mahaifiya ta shawara, ce a'a ita wannan al'amari ta kasa gane kan al'amari, ya aka haka. Na ce to yaya kuwa? Na ce to gashi nan dai gashi nan. Na ce to amma ba komai, ni dai zan je yau sai a ce min ba za ta zo ba, zan je gobe sai in ce a da aure na fa kanta fa.
Ka gaya mata da halin da ake ciki.
Eh shikenan na ce to kin ga wani al'amari dan Allah dan Annabi idan babu dama ma ni kin ga maganin kawai kar a yi kar a fara, ni na sauƙe miki kawai sun sake sakinta. In ce to ki je kawai na sake ki shikenan na biyu kawai kenan.
Na biyu. Ko da ke ai tun da ɗaurin aure aka yi, saki ɗaya ka mata kenan nan ma.
Tunda eh saki ɗaya wancan ɗaya mana mutane sake mata ɗaya, kin ga biyu kenan.
Eh, kuma kaga ai sai da aka ɗaura a wani sabon auren.
Yadda aka ɗaura yi dama shikenan a can shikenan ta fi nuna bari ga sai ta zauna nan ɗin da ta gama idda kawai shikenan tana nan tana nan tana tana, ashe shi wancan ma shi da zamanta a nan ma shi har ya nemi wata aura.
Eh, haka ne. Subhanallah.
Ta bi babu.
Lalle kan bi babu.
Eh to shikenan
Kai, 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 kai.
nan yarinyar nan take ta zanza sai rashin lafiya a gida. Sai rashin lafiya sai ya aika mini sai an ce to Allah sauƙi mai zan zo ce mata tunda babu wani abu tsakanin da ita.
To,
Shikenan na je dubiya lokacin ta yi idda da wata 3 wannan tsawon zaman da ta yi na zaman da ta yi a gida za ta yi idda.
lokacin ta idda? Eh. Eh.
Shikenan a za a magana wancan shi har ya nemi mata ya aura. Ai shi ma ransa ya ɓaci saboda tun da an yi magana sa to ba a ba ta shi ba har aka zo aka ba ta wani, shi ma ya zuciya shi ne wata.
Kuma amma ya yaudare ta da wancan auren naka na cewa za a yi?
Eh to shikenan kawai in gaya miki sai aka zo sai ta biyu babu gaba ɗaya, ni na saki ta kuma can ɗin shi ma ya nemi aure yara.
Subhanallah. Ya aura.
Yawwa to shi eh ana nan ana nan shikenan sai na ce to aka zo can bata lafiya.
To.
Nace bata lafiya lafiya, nace bata lafiya wallahi. Ce to ni je na dubo ta a gida. Shi ce to Allah ya sauke yarinya ne sai ta samu ta guda tana kwance. Sai ta asibiti ba lafiya.
Ba lafiya, ciwon so, hawa da sauka.
Eh shi kenan ya tafi wata guda bata lafiyar nan. Na je na dubo ta a watan nan dai sau biyu na je, ina jin ko sau uku na dubo ta. Shi kenan Muka yi hannu uwa da ita.
To, lalle kamar
Eh, to shikenan muna tare nan na koma kwanan shago na tattara kayana gaba ɗaya ma ni sai na mai da su shago. Shikenan ci gaba da zamana, sai ga wata ita kuma ita ma a unguwar tamu take, amma akwai ɗan rata Tsakaninmu.
Tsakaninku.
Sai ta wulga haka, sai na ganta ina son ta ne kuma.
Eh, da ta walga.
Eh, shikenan sai na ce ni ba gaskiya wance, sai na kasa faɗa a gida. Shikenan sai aka ce to, sai wannan yaya ta kanwata sai ta ce ai ni ko akwai ƙawata da za ka yadda sai in haɗa ku da ita. Na ce a'a, ba na son a koma gidan.
Wannan haɗa ka.
Eh, ce a'a. Sai ta je sai suka kinsa da wannan yaya ta mabayya ta.
To.
Ni kuma baban mu ta ce min duk abin da wance ta gaya mun kada dan ko ba ranta amma ta biyayya. Ni ce to shikenan. Kawai ashe ta gaya wannan yaya ta mu.
To.
Ita kuma kanwata ce ita wannan karamar. Eh, wai za ta ban ƙawarta.
Eh, na gane.
Shikenan sai na ce to, ni yayin nan yaya ta mai ta sake za ta same ni. A'a, wane kaza kaza, to yanzu dai gashi wance dai wance yar mutunci ce, yar manya ce, an san halinta, an san waye. Nace to a ina take? A wance ce baka sani wance a wance ce to shikenan. Muka aka zo na fara zuwa gurinta. Ban gaya musu wacce nake nema ba.
To.
Ban gaya musu ba kwata kwata ne, sai wacce din dama ban farta mata ba.
Ita waccan ɗin.
Eh, ban farta mata ba. Sai na Eh, sai na haɗe.
Ka haƙura ka haɗiye.
Shikenan sai na zo suka haɗa da wani ɗin. Ana nan ana nan da ina zuwa zance ita ashe ita wani inda na je sai ta yi min irin tunkuɗe mai kan ruwa.
Wace daga ciki?
Ita wannan ɗin wacce suka haɗa da ita ta biyu.
Eh.
Shikenan ashe ita sai ta min irin cewa in daga sai kai ka fito.
To.
Ta ɗauka daga nake. A'a, a ran ina zuwa kawai sai tura manya na. Ai ko sai ta je inda kika san an aiko mata da mutuwa ita.
Eh.
Ta ce ita ta ɗauka da wasa nake.
In ji ta.
Eh, kawai sai tura manya na sai aka magana. A lokacin na jin auren nan duka duka a cikin kwana 27.
Aure na biyu.
Aure na biyu. Ina jin kwanansa 20 a cikin wata da sabar wata aka yi shi, kwana 27 aka yi auren nan.
Da haɗuwar da komai.
Da haɗo da komai, da laifina da menene da komai ne.
Duk kai ka abu.
In na yi.
Tunda ta latsa kai kuma a shirye kake.
Ta latsa ni kuma ni daga sanake.
To.
Kawai shi kenan aka zo aka komai. A'a, a lokacin yarinyar ne duk kafin ma auren, kafin a zo na ɗaurin aure, duk lokacin da zan zo zan to musu da manya-manyan biredi, irin manya-manyan nan zan kawo musu gida.
Gidansu?
Gidansu.
Bazawara ce?
Ba zaura a budurwa ce.
Eh.
Zan kawo musu gidansu har da kayan shayi da komai.
A gida.
Yanzu kullum ne in zan zo sai na to da wannan manya-manyan biredin da suga da komai.
Da kayan shayi. To me yasa kake yin haka?
Kawai ni ina yi ne saboda ƙauna da nake mata.
Ita waccan ta farko kai mata wannan kayan shayi?
Ita da waccan gaskiya ba mata ba.
Me kai mata?
Ita waccan gaskiya sai da in naje sai dan bata kuɗi.
Eh. Na gane.
Yawwa.
Eh, ita kuma wannan shayi.
Bata kuɗi, wannan kuma gaskiya yawwa, ita kuma zan iya kawo mata biredi da sauran an abubuwa haka.
Na.
Kuma na basu suna son dan son wani abu ma zan iya tuwo mata da shi daidai an dan burge ta.
Haka ne.
Ashe ita kwanan da ciki na ciki.
Ita ma.
Ita kuma tsakanin da Allah shikenan muna tare da ita har aka zo ɗaurin aure. Aka ɗaura aure a wannan kwana 27. Muka je to ita kuma ban samu ita, muka je aka ɗaura aure, aka zo aka tare. Shikenan to ita kuma tsakani da Allah ban samu fuska a gurinta ba.
Ita ma?
Ita ma ban samu fuska a gurinta ba.
Kai duk fuska duka.
Ban samu fuska a gurinta ba da aka samu sati.
Amma ya batun wannan kayan abubuwa da ake Iran kai bana ko kuma kaza ce?
Wannan dai ina shigowa da shi. A'a. Ita wannan da in tashi ita kuma kifi na siya.
To. Eh?
Kifi na so.
Ƙawara ko karkasa ko kuma sukumbi.
A'a, irin sukun biya. Sukun biya na samu na so.
Eh, narka da Eh.
Na manyan manya dai haka ƙwaya uku dai haka a takarda irin manya manyan nan.
Na gane.
To shine sai na shigo
Ita an samu damar shigowa da ruwan fiyo ta ita ma?
A'a, ita ba mu so sai wata ba don ruwan mu gaskiya mai daɗi ne.
Eh.
Kawai shi kenan.
Na nan kawai shi dan kandam kandam wata.
Yawwa kawai in dinga ebo eh kenan.
Eh.
In na zo da
Yar alewa da ka siyo a wancan lokaci duk baka siya ba a nan?
Duk wannan ba wani abu.
Amma me yasa baka yi ba?
Amma ita wannan tsakanin ai na fuskanci ita ta ce ai ta ɗauka da wasa nake.
Eh. Eh.
Ba da wasa nake ba, to sai nuna ita wannan to ba sana take ba.
To. To shi sa ta ƙi samu.
Shi kenan. Shi sa yawwa, shi sa kawai.
Da amma shi wannan kifin da aka kawo ranar daren ka samu ka ci kifin ko kuma shi ma ba a baka ba kamar wanda aka yi maka wancan asiri a baya?
Ashe wannan- Kafin wannan a wannan shayi da nake kawa ta ce wallahi ashe ta bala ta ce wannan shayi da nake kawo da biredi ai wallahi saboda rashin ƙauna ta ba taɓa shan sa ba ita a gida.
To. Eh. Daga baya ta gaya ma?
Wallahi tallahi ta gaya ta ce wallahi ba ta taɓa shan sa ba. In ta aka ce ma gashi wani ne ya aiko kwata kwata wallahi sai ta ce kamar ma aiko mata mutuwa.
Inna lillahi. Daga baya ke-
Eh, akwai wani kaninta yana so na shi kuma.
Eh.
Daga na zo sai ce wani ne ya zo da tsallansa da komai ko na gaba shi da ɗan takalmi haka ko na abu sai in je in saya masa. Ya ce wani ɗan gidan ta ce wani ɗan gidan wani ce eh ƙwarai kuwa ƙanina ne, ni na ɗauke shi kamar tamkar ƙanina ne.
Haka ne.
Shikenan muna nan tare da ita aka tare.
Eh, wai so nake in ji shi daren amarcin.
Wannan kifi, Da daddaren amarci da na shigo da wannan kifi na kashi.
To yauwa shine.
Da na shigo da shi na zo na aji.
To, kamar yadda aka saba a baya.
Ai yawwa Ai yanda na ajiye wannan kayan haka ne na ɗauke shi.
Shi ma.
Ko taɓa shi ba.
Ita bata canja guri ba, ba kuma a zo an karɓa ba.
Bata ma canja ba. Ba ta zo ta ɗauka ba.
Kai ka sunguma kayan ka kenan.
Ni na ɗauke shi, shikenan sai in duba sai na gani In duba sai na gan shi, sai na ce a in ce wancan baki ci ba ta yin banza, baki ci ba ta yin banza.
Sukun biya cinyewa kai ko ya kai da shi?
In ce to shikenan, jan buɗe sai na ɗauka a sai na ci. Sai kenan sai da na ci da safe na ce to dala ɗan tashi ki ɗan dafa mana shayi mu sha. Ta ce ba ta samu dama gaskiya.
Ita ma.
To eh, na ce ba ki samu dama, ce da ni.
Duk yawanci matan naka dai.
Wallahi kenan sai ta sai na dafa shayi, na ce to gashi. Shikenan na ce to ni zan Ita sai dan bata ɗauka ta sha.
Ita ma ta sha kenan?
Ta ɗauka wannan kifi sai ta ci.
Da ka dafa ɗin ta ci ita ma.
Yawwa. Ita ta ci, ta sha shayi.
To.
Na ci wannan kifi guda ɗaya sai na fita. Kafin dawo sai ta mata ɗau wannan kifi ƙwaya ɗaya ta ci.
Ka kun cinye shi.
Yawwa, shikenan sai ta ajiye ƙwaya ɗaya. Sai ta dafa.
Oh, eh. Na ta da daren ka ci kifin naka kai ma da safe ne.
Sai da safe sai in ci guda ɗaya. Sai in tafi da rana sai in bar mata, sai ta ɗauki guda ɗaya a ciki sai ta ci. Guda ɗayan sai ta sa mana shi a girki.
To.
Shikenan sai ta na dawo ita mana shinkafa da miya. Shikenan sai na ga wannan kifi a sama, na ce a kin kyauta. Na ce to kin ga wannan ai ba wani wannan. Shikenan ina dai shi ne mata surutu, ina ce ina mata surutu tana harata. Shikenan muka Ina ta wani ce a wannan abinci ai alhamdulillah, bari in ci irin girkin amare ta na ce haka ina kai in cika baki nan ce Eh, na ce a kai wannan abinci ya daɗi.
Wato surutu kake mata irin na masoya. Ana yaba. Na amarya.
Yanzu ne aure wannan abinci haka ya da kifi an aje mun an yi min dabara. Na ce alhamdulillah wannan aiki wannan a to kin ga gaba ma na sake.
Yan dabaru.
Shikenan a kullum tashi ba sai to da kifi ba. Ko za a iya samun shi abinci?
Eh.
A ai ko da aka yi wani ɗaya aka yi biyu. Shikenan duk wanda na kawo kuma to irin sa ma ba na gani.
A. To ina ke kai shi?
Wallahi tallahi irin sa ma ba na gani ba sai ya take ci take. A kawai yadda take cewa ai kaza.
Allah.
Ba san din da ake da shi ba wallahi.
Wato ka karata da hira da kantin girki.
Yawa. A'a, in na ya kama abinci sai na gama ci abinci ni ban ji na tauna ko na alamun kifi ba. Shi ke nan da wai ina aka kai wani a ban sa ba. Ban yi niyyar sa ba dama wancan ma niyya ne. Nace to Allah ubangiji baki niyya ki samu.
To.
Shi kenan sai nace da shi kenan mun kai haka da ita. To sai akwai wata wannan da ta samu wani aikin makaranta da ta samu. Shi kenan to ni ma sai ina wani aikin kwana. Ni ma na samu wani aikin kwana. Shi kenan da safe da to tun da na fara wannan aikin kwana, idan na tafi aikin kwana na bar gida tun da misalin ƙarfe 7 haka na magariba.
Haka.
To in na je na kwana ƙarfe 6 ni zan zo gidan nan. Ƙarfe 6 ma a gidan za ta yi mu. Zan zo in tashe su, ni zan tashe su. In ce to ki tashi ki dora muku abin karya ki muku komai ki taho makaranta, kin ga tun daga shi kin karɓa aikin nan. Zai ki yana. Sai ne ita tukuna su tashi ta tashi to sai ta tashi sai ta shirya sai ta tafi.
Ya batun kare kai kake muku kayan kare?
Ni nake mana kayan sai na dawo da safen nan ƙarfe 6.
Eh, kai muku kayan kare.
Eh, zan zo na tarar da gidan nan ga hika cika zan haɗa kayan wanke wanken kai su aji. Zan share gidan. Na share kuma zan ta daga bacci.
To.
Ta shiga wanka sai ta sai ni kuma kafin ta fito na dafa shayi. Kuma da kuma sai ta zauna sai mu sha.
Sai ku sha.
Ita kuma sai ta tafi makaranta.
Sai ta tafi sai kai wanke wanke.
Ni kuma sai na ban fara wanke wanke ba. Sai ta dawo take wannan take haɗa take yi. To shikenan ni kuma sai zan kwanta in ta ramo bacci. Shikenan ta dawo shikenan da rana haka maimakon ta ɗaura girki a asiri tafi gidansu kuma da yake gidansu ba nisa ita ma sosai dai amma da ɗaura ta yafi na wannan.
To.
Dan ita wannan bai bi kamar irin gida uku huɗu ba. To ita wannan zai kai kamar da gida biyar amma dai anguwa ne.
Eh.
To shikenan kawai in ta da rana nan kawai shikenan sai ta zaga gidansu shikenan je ta zauna. Ce a maimakon wance kin dawo sai an kiran sallah azhar sai in tashi. Taimakon wance kin dawo ai maimakon ki ɗaura mana girki kaza kaza to shikenan sai in ce to bari in ɗaura mana girki kafin sai in je in kira ta.
Eh.
Sai in ɗaura girki sai in ɗaura mana ce to ki zo na rage na hura gawayi na ɗora miki tukunya ki zo da Allah ki maza.
Eh.
Ki gama wannan Yawwa.
Ka fara. Ta ƙarasa kayan ta.
Eh to shikenan sai ta ce to shikenan. Ina nan tare da ita Allah sai ba ta ciki.
To.
Shikenan muna nan muna nan to da yake dama ni tun a makaranta akwai wani malamin mu da ya taɓa ba mata bara ya ce to insha Allah duk lokacin da yake gaya mana ko da mun kasance da iyalai. Tun daga lokacin da ta kai kamar wata 8 zuwa na 9 ya kama za ka fara rubutun nan ba za ka daina shi ba har sai ka wannan watan kwana 30 kullum kana sai ka cika wannan kwana 30 ɗin. To insha Allah da ikon Allah in aka zo haihuwa na kula mai sauƙi shin Allah sai ya da. Ce to shikenan aka zo na fara wannan watan ta 8 ina daidai lokacin da ta ɗau cikin nan tun yana wata 4 wata 3 ta fara laulayi tana da laulayi. Shikenan laulayinta sai ki ja mata ma ba ta iya komai tun tana wata 3 zuwa 4. Shikenan sai ni nake yi. Dan wankin da tara haka na da gurin aiki ni zan yi, dan wanke wanke girki komai ni zan yi tana zaune. Shikenan sai ce to amma ke kamata yayi ko dan wani abu ki dinga tattaka kina taka kina motsa Yawa kar ki saki jiki dan zai iya baki matsala.
jikinki. Kar ki saki jiki.
To shikenan. Yaushe zaki fara zuwa asibiti? Ta ce in ya cika wata 4 zuwa 5 da haka zan fara. Zan ce to shikenan.
Amma wasa da asibitin ce to kar ki saki dai dai abin da ya kamata a yi miki ta a yi miki komai dai. Ce to shikenan. Zan yi wannan shara, zan yi wanke wanke, zan ɗebo ruwa, zan yi komai, zan yi girki.
To kafin ka ja mu je gaba, wannan bara akan iya ba mu ita mu ma? Domin masu sauraro suna tare da Musa iya cewa wataƙila in maka tambayar baran nan, wanda ya sani sai ƙara gane, wanda bai sani ba kuma kaga an ɗora shi akan hanya.
Insha Allah. Wannan gaskiya ne insha Allah.
Eh.
Ayatul kursi ce.
To.
Insha Allah ayatul kursi ce ka fara yin ta kafa, in Allah ya taimake ka zaka iya yin kafa 7 zaka yin ta. In zaka yin kafa 11 ma zaka iya yin ta.
To.
In zaka yin ta kafa ɗaya ɗaya ma ka dinga yin ta, ana wankewa ana share, ya zama dai kullum dai a yi duk abin da ya sauka.
Eh.
Yawwa, Har izuwa tun Daga wata 8 idan na tara ya kama.
Har izuwa ranar haihuwa. Daga wata nawa ake? To.
Idan yau aka ce na wata na tara ya kama.
To sai a fara.
Sai a fara. Kwana 1 ga watan tara in ya kama ɗin nan shine zaka fara har watan Har ran da za a haihu.
Har ran da za a haihu dai. To.
To insha Allahu da ikon Allah in aka zai wannan insha Allahu za a haihu lafiya kuma a gida.
To Allah ya sa mu dace.
Ikon Allah, amin, amin.
To mu dora waccan gabar da kace ka ci gaba da aikace aikacen wanke wanke.
Yawwa, na ci gaba da wanke wanke da shara da komai da girki. Dai ina yi kenan har ta zo haihuwa ne wannan addu'o'i din na bata.
Amma har su tuwo ka iya tukawa a lokacin?
Tuwo ta koya mu.
Ita ta koya maka?
Ita ta koya min tuwo.
Kana iya tuka tuwo?
Ina iya tuka tuwo sosai ma kuwa.
Miya fa?
Miya ma ina yin ta, zan iya yin kuka, zan iya yin kuɓewa ɗanya. Zan iya busasshiya.
Sai wacce kuma?
Yau da miya da girgima na iya gaskiya ta shinkafar miya ta rana.
To.
Eh. Dan kin ga in kika fara kamar shinkafa da girgiya ka na dora ta rige ta zan iya tacewa in komai in dafa shinkafa.
Na'am.
Wannan kuma zan zo in na sauke zan iya dora miya ta in soya mai.
Haka.
Zo sai in zuba wannan kayan miya Yawwa cikin soya shi.
A ciki.
Shikenan sai dan ƙara mata ruwa kaɗan, dan sa kan waƙa kaɗan.
Da tsami kenan.
Yawwa inda tsami. Shikenan.
Abin ɗanɗano.
Yawwa to shine zan iya sa
Sai ka sa. In ka yi kifinka da nama kuma fa?
Yawwa duk zan iya sa shi wannan insha Allah.
A lokacin za ka zinda masu koya?
A'a, a lokacin dan ai already dama wannan in na kawo su sai na rage na tafasa su tun dare.
To.
Na ba su tsoro a misali sun rage sun irin dahuwan nan ba abin na dai sa albasa. Na sa wannan dai amma ba na sa musu gishiri da kuma sai kamar zan zo sa a miya.
Na.
Sai in sa su a miya sai su dahu tare da miyar.
Da miya.
In sa musu gishiri, kori, su wani da in sa.
Ragowar dai kayan haɗe-haɗe.
Yawwa zan sa a ciki.
Eh.
Yawwa to shine.
Akan yi da salak ko na abu ka yayyanka salak ɗinka?
Salak kabeji nake sowa. Sai in yanyanka.
To sai ka yanka. Haka ne.
Kamar yadda nake ganin tana yi.
Eh.
Sai ta yanyanka kabeji sai ta ajiye shi gaba sai ta wanke shi ta samu ɗan kwando ƙarami.
Eh.
Sai a tace shi.
To.
Tsabe shi.
Na'am.
To yana sai zama mana shi a gefe sai in kawo tukunyar shinkafa ɗan kawo tsumma kan shimfiɗa sai in ɗora tukunyar a kai.
Haka ne.
Sai in kawo kuma ɗan filafilan da za a ɗan zuzzuba dai.
Haka.
Zan zuba mata ta ci ni ma zuba ci.
Inda ruwa akan damun lemo ya samu in ma dai.
Yawwa. A lokacin da naga tana da wannan ɗauke da ciki sai na ci gaba da wani lokacin na samu dama zan iya so mata ruwan roba. Sai na kawo mata wani lokacin kuma zan iya so mata fiye wata leda ɗaya haka.
Haka ne.
Yawwa.
Haka aka yi ta tafiya.
Haka aka yi ta tafiya.
To maza girki kyauta ba tare da ba da kuɗin ku ba har matan ma.
Yawwa. To shikenan.
Na'am.
Ana nan ana nan sai Allah ya kawo naƙuda da dare ni da ita.
To.
Eh, ni da ita ne.
Ga ka ga ta.
Ga ni gata. Shi ta tashi dan ina jin haihuwa ta farko za ta iya yin ƙarfe 1:30 zuwa bisa ta fara tashi na. Wani ne fa fitsari nake ji, nace to sai kiyo mana ka tashi ka raka ni, nace dan Allah lokacin bacci na kaina. Shikenan sai nace to ni fa kin takura mu ai kuwa tana tsaye sai fitsari fara zuwa sai nace a'udhu billahi sai in tashi. Sai bayan gida za ta shiga.
Ta ce,
Ta ce bayan gida za ta shiga, ta je ta kasa bayan gidan sai ta dawo. A nan ɗakin ta ce ita bayan gidan take ji. To shikenan sai nace to kin ga bari in gyara miki guri. Ina tunanin haihuwa ce. Sai na shimfiɗa tabarma na shimfiɗa leda.
Amma me yasa ba ku yi tunanin tafiya asibiti?
A lokacin? Tsakanin da Allah dare yayi ƙarfe 1 can dama akwai mabiyan ta gana take cewa duk inda ya kai kamar misali in ta har ta kai rabin awa tana yi ko minti 30 ko zuwa dai 40 dai kar a kai awa ɗaya. To shi to a lokacin a Allah ya taimake mu daga lokacin ƙarfe 1:30 ta fara kenan muna nan ta fara zuwa 1:40 shi kenan na gyara mata guri na gyara na shimfiɗa tabarma na shimfiɗa leda sai na katsuma na shimfiɗa a sama. Shi kenan sai na zauna ni kuma akan kujera.
Kai ne mai karɓa haihuwa kenan.
Ni ne mai karɓar haihuwa. Sai ta rungume ni.
An kwatanta maka ne ko yaya?
Wallahi kawai sakamakon Allah kawai wallahi dai ni kawai yanka ne ni.
Eh. Eh, yanka kai. Baka kira wani ba ko maƙota ko waye ko asibiti duk ba abin da kai tunani.
Eh, kawai sai na zauna akan kujera ba wani Duk ba abin da na yi tunani wannan. Na yi tunanin zan kira mahaifiyata sai na ga kafin jin kira mahaifiyata bari in duba ko akwai wata makota. Shikenan ta ce dai zauna akan kujera. Na zauna akan kujera sai ta zafi ni. Tana yi tunanin ce kin ga ni fa yanzu kin ban san yadda ba. Bari in je in kira mana wata dattijuwa. Sai in je in kira wata dattijuwa makociyar mu. Shikenan ai da na kira wata sai ta zo sai ta yi kamar yadda ne ta zauna akan kujerar nan sai wannan dattijuwa ta riƙe ta. Shikenan ta yunkuri sai ta aihu.
Ta haihu abinta.
Eh, Sai ta haifi ɗanta namiji. Shikenan sai na ga yadda take yi dai sai ta yi. A lokacin da na hura wuta, na dafa ruwan zafi, aka wanke ɗan nan, aka yi komai, aka ci gaba da rayuwa ɗan nan muna tare da shi.
Amma kun je asibiti daga baya?
Mun je a lokacin mun je a washe da yake akwai wani ciwon ciki da suke yi, to shikenan sai muka je asibiti. Da asibitin take zuwa, shikenan sai na ce mata mu je asibiti. Muka je asibiti, suka ba mu magunguna komai da komai. Suka ce shikenan insha Allah ba matsala. Muke to shikenan muka dawo. To shikenan ga miki ai da na ga wannan muna nan tare da ita.
Na'am.
A'a, wannan ɗa da muke tare da shi sai ya zamanto shi ne zama ɗan lele a gurinta.
To kai kuma?
Yawwa, ni kuma sai aka rabu da ni.
To.
A'a, shikenan daga lokacin kullum
Ana kishin kenan dama tsakanin ɗa da ake faɗi.
Shikenan kawai an ga miki wani ɗa, shikenan sai aka ce a'a, kullum da safe ɗin nan ina gurin aikin, na dawo ni zan tashe ta ne mata girkin safe, ni zan masa girkin safe, ta kai ta makaranta. Ai ta dawo ma ai kuwa sai ta saba ɗan nan. A misali ta tafi makaranta ƙarfe 7. To ni kuma da mai na riga na gama girkin safe, na yi wanke wanke, na yi shara, na yi komai, na je na ɗan rama bacci zuwa ƙarfe 12. Sai in tashi in ce wance ta kuɗa makaranta, bari ma zan in yi girki.
Ka mata girki.
Yawwa.
Kai ka dawo dai mai girki.
Sai in da mai girki.
To.
Dan na jin na kai wata 6 ina girki.
Kana girki.
Wallahi kuma ita nake ba wata ba.
Ikon Allah.
Kullum ɗin nan ba na sake da wake da shinkafa.
Ka ne mata. Ko kana so ko baka?
Ko ina so ni ko bana so ni ma har na koyi ci. Dan ni na fi son ɗan wake.
Eh, ka iya shi ɗan waken shi?
Ɗan wake na iya.
Ya kake yi shi?
Sai shi ɗan wake na samu fulawa ta. Zan sami kuka ta tankaɗe ta, in zuba ta daidai yadda za ta wadaci fulawa. Shi kenan samu ruwan kanwa sai in kwaɓa ta da shi. Ya ɗan yi tauri. Can ruwa na yana kan wuta. Yana cikin tafasa.
Kwaɓin da ruwan ɗumi kake ko da ruwan sanyi?
A da ruwan ɗumi nake yi. Da ruwan ɗumi nake kwaɓa wani lokacin haka dai ɗin dai kare shi ba sanyi ba shi ba zafi ba.
Haka dai.
Yawwa, to haka nake kwaɓa shi. Sai na kawai sai zan ɗahi da ɗan tauri. Dan ba na sanyi wannan ne, to shikenan sai na zo in ci gaba da jefa. Ni da ɗan lokuta kaɗan sai da huyan tsame. Ni nake da iya ciki na wani lokacin, to da yake naga abin yana min yawa sai na koma kawai ni ma cin wake da shinkafa.
To, masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci tunda an mana ɗan wake, muna godiya babban bazawari, sai a shiri na gaba idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.